Na Diffa ya ɗauko Mustapha Mamman na Niamey. Mustapha Mamman, Niamey, ceinture verte. Garba Yakuba na Diffa, ceinture orange, bai faɗi ba. Mustapha Mamman, ceinture verte na Niamey, shi ya faɗi. Bala, na busa tsayawa. Yakuba Garba na Diffa ya kaɗa Mustapha Mamman na Niamey en 25 secondes.
Ismail Abdu na Niamey, hito hili. Arbitre, a ba Ismail Abdu kaye. Deuxième rencontre. Deuxième rencontre. Deuxième rencontre. Tillabéri, Agadez. Deuxième rencontre, Tillabéri, Agadez. Entraîneur, vérifié, s'il vous plaît. Tillabéri, Agadez. Tillabéri, ceinture orange.
To, za mu je kokowa ta biyu tsakanin Tilaberi da Agades. Kokowa ta farko Diffa da Niamey. Diffa ke da kayi uku, Niamey ke da kayi biyu. Yanzu za mu je kokowa tsakanin Tilaberi da Agades. 'Yan Tilaberi suke zaɓe. Nuruddin Inusa, Nuruddin Musa na Tilaberi, ceinture orange, ya zo ya yi zaɓe. Nuruddin Musa, Tilaberi, ceinture orange.
Za mu gobe aiki muke kuma.
Nuruddin Musa na Tilaberi ya ɗauko Muhammadu Inusa na Agades. Dukansu sun waɗi. Nuruddin Musa, ceinture orange. Muhammadu Inusa, ceinture verte. Ceinture verte là, n'a qu'à arranger la ceinture, hein. Monsieur l'arbitre. Monsieur l'arbitre, sa ceinture là, n'a qu'à l'arranger. Voilà. To. Nuruddin Musa, ceinture orange. Muhammadu Inusa, ceinture verte. Dukansu sun waɗi.
Tillabéri Agadez, Tillabéri ceinture orange, Agadez ceinture verte. Muhammadu Inusa na Agadez ya kaɗa Nuruddin Musa na Tilaberi en 34 secondes. Asalak Wita na Tilaberi ya zo ya zaɓe. Asalek Wita na Tilaberi ya ɗauko Abdulsalam Munkaila na Agadez. Asalek Wita na Tilaberi, ceinture rouge orange, shi ya waɗi. Abdulsalam Munkaila Agadez, ceinture verte, shi bai waɗi ba. Ceinture verte Agadez, Abdulsalam Munkaila Mankan. Abdulsalam Munkaila na Agadez ya kaɗa Asalek Wita na Tilaberi 16 secondes. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya zo ya yi zaɓe. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya zo ya yi zaɓe. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya ɗauko Abubakar Sani na Agadez. Dukansu sun waɗi. Kun yi minti 1 na kokowa. Saura minti 2 ka je hutu. To. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya kaɗa Abubakar Sani na Agadez. 1 minute 28 secondes.
Hamza Abubakar, hito hili. Hamza Abubakar na Tilaberi, shiga hili, shiga hili. Arbitre a ba shi kaye. Marwana Adamu na Tilaberi, hito Hili. Marwana na Tilaberi kuma ko yanzu kaga Allah sa ya sa'a bai faɗi ba, kuma yanzu gashi ya samu kaye. Marwana. Troisième rencontre.
Assalamu alaikum, docteur, akwai da za a yi.
Ok, kuɗan da baka da an saurara. Za a ba ku sensibilisation sako kamin mu shiga gaba da rencontre tsakanin Tawa da Dosso.
Donc, kokowa da ta gama, Tilaberi da Agadez. Tilaberi na da kaye 3, Agadez na da kaye 2. 3-2 pour Tilaberi.
Jama'a maza da mata, salamu alaikum. Kamar yadda dai kuka sani, mu ne Muhammadu Idrisa Tankari, magatakarda na ɗalibai na ɓangaren sakandare, collège da lycée na birnin Tawa. Ina a tare da ni ina tare da Malam Bubakar, rapporteur na Conseil régional de la jeunesse na Tawa.
Donc, Aboubakar Adamou, rapporteur du Conseil régional de Tahoua.
Merci beaucoup, mun gode sosai. Barka mu da sake saduwa a cikin zagaye na biyu na muhawara ta jan hankali ta kira da muke yi ga matasa da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. Malam Bubakar, mun gani a yanzu yanda matasa suka gabatar da kokowa ta gargajiya, iri yanda suka gwada ƙwazo da jajircewa da dagewa. Kuma mun gani yanda suke muhawara a tsakanin junansu, suna gaida junansu. Wannan yake cewa akwai haɗin kai, akwai danƙon zumunci tsakanin matasa na Nijar gabaki ɗaya. Mi ku za ku ce game da wannan?
To, ina so ka bani dama domin farko na isar da gaisuwar jinjina ga kwamiti mai tsare-tsaren wannan kwamɓala da albitrori da chef de délégation su da 'yan wasu da suka zo daga jiha-jiha da ma 'yan kallo da duk wanda ke da ruwa da tsaki a wannan kwamɓala, gaisuwar jinjina. Allah ya sa yadda aka fara wannan wasa lahiya a ƙare ta lahiya, kuma a cimma gurin da aka kafa ta domin shi.
Amin summa amin, Malam Bubakar. Kenan idan muka ce haɗin kan 'yan ƙasa, ya nuna akwai wata kalma da ake ce ma ɗan ƙasa. Wanga muhawara za mu yi ta ne bisa kalma ta ɗan ƙasa. Malam Bubakar, a ganinka ko kuma a naka tunani, menene cikakken ɗan ƙasa?
Camarade Tankari, shi cikakken ɗan ƙasa shine na farko wanda ka yin biyayya ga dokar da ƙasar shi ta shimfiɗa mishi. Ita ƙasarmu da ka gani, ƙasarmu ta Nijar, an ɗora ta ne bisa ga dokoki, an shimfiɗa ta ne bisa ga sharuɗoɗi a fanni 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 na rayuwa. Yin biyayya da taka tsantsan ga wayannan dokoki shina cikin cikon ɗan ƙasa. Kamar misali, wannan wasa ce da ake yi yau, tun da aka fara tana yin ta lahiya, a wace lahiya a cikin nishaɗi. Duk wannan domin ana biyayya ga dokokin da aka kafa ta ne. Shi yasa da ɗan kallo da 'yan wasa da masu tsare-tsare da albitrori, kowa na kiyaye doka wadda an ka tanada domin gabatar da ita. To shi yasa a kowane fanni na rayuwa, da yanzu ɗan kallo zai zo ya zamana bisa ga buhu na ya ce nan zai kallo, da kaji 'yan kallo sun mai tsuwa su da kansu, kai tashi, wataƙila wani zai zage shi. To da kaga wani rikici ya tashi, ko wata tarzoma ta tashi, ko wani tashe-tashen hankula, akwai wanda ke kiyaye doka. To shi yasa kiyaye doka shina cikin cikon ɗan ƙasa. Shi cikon ɗan ƙasa na biyu kuma, mutum ya sauke nauyin da ya kamata ya sauke ƙasa, ya kiyaye abin da ya kamata ya kiyaye, ya isar da abin da ya kamata ya isar, ya bayyana abin da ya kamata ya bayyana, ya sirranta abin da ya kamata ya sirranta na ƙasa, yana cikin cikon ɗan ƙasa. A taƙaice dai, fassara ta cikakken ɗan ƙasa yana da faɗi.
Mun gode sosai ma. Kenan a matsayina ni na ɗan ƙasa, Akwai nauyi wanda ya kamata a ce ni na sabke ma ƙasata, akwai kuma haƙƙi wanda ya kamata a ce ƙasata ta sabke mini. To menene cikakken haƙƙin ɗan ƙasa akan ƙasar shi?
Dama an zo wurin, musamman mu matasa, wani lokaci a tunaninmu mu kaɗai ke da haƙƙi a kan ƙasa, ita ƙasa ba ta da haƙƙi a kanmu. Wannan galib matasa ne sama kai, musamman da an ce ƙasa an ga gwamnati, mu ya kamata a yi ma kaza, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Muna da inci akan lafiya, muna da inci akan karatu, muna da inci a ba mu wurin zama, muna da inci a ba mu ruwan sha, muna da inci mu yi annashuwa a cikin ƙasa. Amma mu mance da muna da hakki kuma akan ƙasar nan. Ita ƙasa, ƙasar mu ta Nijar, kamar gida ne wanda kowa na da shi. Kowa da ke a cewa gidan shi ba shi yake kowane haskawa a cikin unguwa. Kuma da a ce gidanku ya haska, da abin jin daɗi ne, kuma da ba zai haska ba inda ba a gina shi ba. To shi yasa ita ma ƙasa tana da hakkin a gina ta. Ita wannan gina ba katanga ce za a ɗauko a birgi ba a kewaye ta. Gina ƙasa yana cikin aiki, kowa a inda yake, kowa a matsayin shi yayi abin da ya kamata yayi.
Lalle kenan dai ita kanta ƙasar tana da haƙƙi akan 'ya'yanta. Kenan za mu yi kira a wanga wurin ga 'yan uwanmu, abokananmu matasa, musamman ɗalibai, wanda suke cewa a'a, mu haƙƙinmu ne ƙasa ta yi muna kaza, ta yi muna kaza saboda muna karatu. Ba za mu yi tunanin da cewa ita ma ƙasar nan akwai nata haƙƙi wanda ya kamata mu sabke a bisa kanunmu a matsayinmu na ɗiyan ƙasa ba. Malam Bubakar, mun gani a baya-bayan nan sabbin jagorori na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie sun fito da wani sabon al'amari na cewa za a gina ƙasa, za a yi refondation cikin ƙasa. To ita wannan gina ƙasan, menene, wace rawa ce matasa za su taka, ko kuma wanne mahimmanci ne matasa ke gare su a cikin wannan al'amari na gina ƙasa?
Wannan gina ƙasa, sai in ce a yau shine kamar kalmar mu ta muhawara a dare da rana, wanda in mun lura ba a jima ba da shugaban ƙasa mai girma Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, ya hito ya zagaye a faɗin ƙasashenmu guda takwas na Nijar. Kuma duk inda ya zo shi na isar da saƙo na gina ƙasa. Mafi yawan saƙon nan idan ka lura ana kai shi ne ga matasa, domin mafi yawa su matasan nan su kamar an ɗauko yaƙi ne, an ɗauko gini ne. Watakila lokacin za a isar da shi, a ƙare shi, a ji daɗin shi, to matasa nan ne za su jin daɗin shi. Yalla ma tsohi uwayenmu sun yi abin da sun kai sun fice. To shi yasa ake so matasa suke da ƙarfi, su ne za su tashi tsaye, kowa ya kama. Da an ce gina ƙasa sai kowa da kowa ya kama, ko kowa ce. Sannan kuma matasa mu ne ya kamata a ce mun shiga sahun gaba wajen gina ƙasarmu ta Nijar.
Masha Allah, kenan ya ku 'yan uwa matasa, abokananmu maza da mata, ya kamata mu gane da cewa mu matasa mu ne goben ƙasar nan. Kenan ya kamata mu kama ma wa'yanga jagorori domin a gina wagga ƙasa Niger ta zama ƙasa matsinciya maɗarminki ɗaya, Niger ta zama ƙasa abin alfahari cikin ƙasashen duniya. Da wannan muke cewa mun gode.
Assalamu alaikum.
An fara premier combat.
Bi shi a hankali, haka taɓa shi gajiya, kaga na shiga tura.
Arbitres.
Aiki da tsawo ne, aiki da tsawo ne. Awo, ka bi shi da gaugawa, riƙe shi haka. Ka bi shi da gaugawa, kai bi shi haka. To. Awo, riƙe shi haka. Rike shi haka. Bari, bari shiga gaugawa. Bari, bari shiga gaugawa. Bari shiga shi da gaugawa nace ma. Hita, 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 hita cikin hannun nashi, hita. Hita, hita, hita kai ta. Hita, ja shi. Hita nace ma, hita. Hita. Hita, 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 hita nace ma, hita.
Na Dosso ya kada na Tawa. Ɗan Dosso ne ya kada ɗan Tawa. Dosso ne da Tawa, premier combat. Ok, za a shiga deuxième combat, Dosso Tawa toujours. Ahmad Sani ya ɗauko Muhammadu Abdullahi na Tawa. Dosso Tawa. Kai, wanga ɗan Dosso sportif ne, kuna ga abdominaux kin shi. Wanga na Dosso, c'est un vrai sportif. Comparé au lutteur de Tahoua là, c'est le lutteur de Tahoua comme ça. Wai, wai, wai. Wanga ɗan kokowar Dosso, wanga ya kama da ɗan ƙarhe. Kaf. Ko ɗan ƙarhe ne ma. Ku gaya mana commentaire da wannan ɗan Dosson nan, ɗan ƙarhe ne ko ba ɗan ƙarhe ne? Musa. Sagiru Auta, Maradi bai ba gana. Maradi bai ba, sorry, Sagiru. Ba nan take ba, ba nan take ba, kai, kai, nan take, kai, kai, nan take. Kai, kai, kai.
Dosso ceinture rouge. Yaran nan na Dosso bana noma, gaskiya noma ta yi. Ka ga yadda yaran nan sun ƙoshi. 'Yan Doson nan, Dosso zankey din wallahi kungu gum fa. Formo din kaydiya din a boori Dosso. Wallahi, kaydiya din a boori Dosso gumo gumo. Mate kaŋ ni go di Dosso algurjayzey wo da. Tubaarikalla, masha Allah. Tubaarikalla, masha Allah. Wallahi, bato kuuwa. Hili ya yi kaf. Ya mana, Tawa ne le birnar, ɗan Tawa ne ke kokowa. Ɗan Tawa ya kada, Tawa na kuuwa. Filin Tawa kuuwa. Ga wani yaron Dosso nan mai kama da Aibo shi ma. Ga wani yaro nan na Dosso ya yi kama da Aibo. Yanzu yara sabon 'yan kokowa, duk forme Aibo suke yi. Dosso ceinture rouge, Tahoua ceinture vert.